Take aurar da mutane 1,800. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, musamman a halin da ake ciki na buƙata kuma ɗan wahalhalu da ake fama da su. Wannan al'amari zai ƙara haɓaka tattalin arzikin waɗannan mutane, sannan kuma zai rage ayyukan asha da suke faruwa a cikin al'umma. Saboda haka, mai girma gwamna, malamai sun yi bayani ƙwarai da gaske na mahimmancin wani al'amari wanda yake ba sai an maimaita shi ba, kuma jama'a sun ji. Babban kiran da zan yi ni a nan shine, su ma'aurata ɗin nan da yasa suka samu wannan dama, suka samu wannan ni'ima, muna roƙon su da su tsaya su zauna zama wanda shari'a ta a yi a kansa, su tsaya su yi zama na aure yadda addinin Musulunci ya tsara. Kai miji, ka san meye hakkin matarka a kanka, ka tsaya ka sauke wannan haƙƙi. Ita mata ta san meye hakkin mijinta a kanta, ta san tsaya ta sauke wannan. Idan aka yi haka, ina ganin irin wannan al'amari zai ci gaba, kuma Allah zai sa albarka a cikin wannan al'amari. Muna roƙon Allah cikin rahamarsa da hikimarsa ya ba su zama lafiya da zuriya ɗayyiba. Ubangiji Allah ya amfanar da su daga cikin wannan al'amari. Mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi. Jagora daga kafa wannan al'amari, Allah ya saka maka da alkhairi. Muna fata Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuriya ɗayyiba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Thank you, Your Excellency, the Executive Governor of Jigawa State.
Yes.
Kaga, wai wancan ne?
Haba.
Haba da Allah, kai
At your head, you are putting your Haka is not haka ba.
Point in time. At the beginning of this program, I introduced somebody to you as former, former, former. I will now have the pleasure to invite that same person as current, current, current. A current father of the mass wedding, a current father of the foreign scholarship, a current father of overhead and underpass bridges in Kano, the master of modern Kano, and a current philanthropist. His Excellency, the former Executive Governor of Kano State, former Minister Alhaji Rabiu Musa Kwankwaso to the
Ƙara ma lafiya. Ƙara ma lafiya.
Hey, yes.
Move down.
You should move down now.
Isa.
Abba, this light, you should move down. Abba. You are not taking only camera. You should move down.
Sule.
Yes.
Sule, Isa.
Hey, hey, Isa.
Isa.
It's a camera shot. Move down.
Zizu. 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 Wannan kana kare.
Hey, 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 light, light, light. Let me
Kai. Allah bai kuma ina za ka je? Menene? Isa. Isa, wannan ba kake kare. Gaskiya kuna da matsala wallahi. Haba da.
Ya yaka. Haba. We are together fa, muna tare ne fa.
Na mataimakin shugaban ƙasa ta wuce, chairman na party, mai girma tsohon mataimakin gwamna na jihar Kano, da duka malamai da limamai da sarakuna, angwaye, amare da 'yan jarida, 'yan kasuwa.
Ga watan 10 shekara ta 2015 da na bar wannan gida, ban sake dawowa ba sai yau.
Ƙara lafiya.
Kuma alhamdulillahi na shigo domin zama ɗaya daga cikin mutane da suka wa wa'annan amare da angwaye da yi addu'a da fatan alheri. Musamman na yi murna da ganin 'ya'ya da jikoki waɗanda aka yi wa aure a wancan lokaci. Muna addu'a Allah ya albarkace su. Ina so kuma in gode wa Allah da ya ba mu dama, da ya ba mu basira a wannan karon muka zaɓi mutumin kirki mai daraja ya zama gwamnan jihar Kano.
No, no, no.
Ya ba shi dama ya ɗauki ayyuka na alheri waɗanda duk muka fara a wancan lokaci kuma yake yi a yanzu. Ɗaya daga ciki shine auren zaurawa a wannan jiha. Yau mun ga angwaye 1,800, amare 1,800, jimla
Da Allah ka ku tashi a waje. Da Allah kuna waje da Allah.
Wa'anda yau za su kwana a cikin farin ciki. Muna addu'a da su da duka zuri'a za a samu a nan gaba.
They are coming to us.
Allah ya albarkace su.
Okay, ma.
Kuma ina kira a gare su da su zama mutane masu biyayya ga bin tsarin aure kamar inda addininmu na Musulunci ya tanada. Kuma lallai su kula sosai, kada su yi wani abu wanda zai zo wannan aure na gata ya samu matsala. Akwai shawara ta fi dubu da mutane za su iya ba ku, kuma na san dama an soma baku, za a ci gaba da baku. Malamai za su faɗi nasu, 'yan kasuwa da sauransu, kowa zai faɗi nasa. Saboda haka a cikin shawara 1000 zan ba ku shawara ɗaya. Saboda haka ku kula da ita sosai. Yanzu Allah ya kawo mu wani zamani na waya, kusan kowa yana da ita. To kowa ya kiyaye wayar mijinsa ko matarsa, domin yanzu tana ɗaya daga cikin matsaloli da ake samu na matsalar aure a wannan ƙasa tamu da ma duniya gabaki.
Kai ba za ka shiga nan gurin ba.
Ina so in gode wa musamman shugabanni na Hizba a ƙarƙashin Malam Aminu Daurawa, wanda suka shirya wannan tsari wajen zaɓo mutanen da ya dace da kuma mutane waɗanda suke muhimmai, waɗanda muna sa ran Allah yarda wannan aure zai zama musu alheri, ya zama mana alheri ga baki ɗaya. A nan nake godewa mai girma gwamna saboda aikace-aikace na alheri, musamman wannan aure na zawarawa ko auren gata.
Nan fa inda daga nan inda kake fa, inda ka shigo fa ka shiga haƙƙi.
Gyaran tituna, kwashe shara, ruwan famfo, harkar ilimi. Muna sa ran Allah ya nan da kwanaki kaɗan za mu sake dawowa mu yi bikin tafiyar yaranmu, 'ya'yanmu ƙasashen duniya. A yanzu muna da yara kusan 600 wa'anda wasu suna nan, wasu suna Abuja, ana ta tace su.
Ana ta aikin biza a cikin watan nan, Allah ya yarda yaranmu za su shiga jiragen sama, su yi sama, su tafi ƙasashen duniya. Muna kira
Zizu, hannunka fa.
al'umma na wannan jiha da ƙasa gabaki ɗaya da a ci a gaba da ba gwamna goyon baya domin ci gaba da ayyukan nan na alheri. Ɗaya daga cikin abubuwan da na fahimta, ko in ce da na fahimta yanzu, shine abin da Bahaushe yake cewa in ana arziki ba a tsiya, in ana tsiya ba a arziki. Yanzu ku duba ku gani, tun daga tafiyata duk ayyukan nan na alheri suka tsaya cik a jihar Kano, ba gaba ba baya. Yau gashi
Kai, kar fa ka tashi a nan gurin.
sun shigo.
Kar ka tashi.
Kullum kwanan duniya akwai sabon abu. Kullum a cikin samun arziki ake. Sai ka yi mamaki, wai me ya faru a da ko me yake faruwa a halin yanzu? A da sai dai mu ciwo bashi.
Waye? Kaga. Hassan?
A da sai dai mu ci sharre-sharre iri-iri.
Hassan.
Yau ɗin nan Allah ya kawo arziki jihar Kano.
Wanne ne?
Kowa na samu.
Tana shiga ne? In ya tsaya a haka ai ba.
Kowa na kwana cikin farin ciki. Wanda ma abun bai zo kansa ba ya sha kuruminsa, in ji Rabi'u Kwankwaso. Wannan tafiya tana tafe, in Allah ya yarda nan da ɗan lokaci kaɗan, waɗanda ma suke kumfar baki suka yi ta faɗace-faɗace kar arziki ya zo Kano, Allah ya kawo arziki jihar Kano, su ma in Allah da za su ce gara da aka yi haka. Akwai ɗaya daga cikin yaran da ake tashewa, wannan yaro kullum ba shi da aski, ba shi da aiki sai posting Allah ya dawo da matsiyata jihar Kano. Amma alhamdulillahi yana ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗauka za a tura ƙasashen waje. Shi ne wani tambaye shi, yaya matsiyatan su zo ne ko ya za a yi? Ya ce a'a, ya canza shawara, Allah ya bar arziki a jihar Kano domin shi ma ya amfana. Saboda haka muna kira a gare ku da ku ci gaba da yi wa gwamna da gwamnatin jihar Kano addu'a. Waɗanda ma suka yi makirci suka ɓata abubuwa har aka zo aka yi zalunci a jihar Kano, muna ganin Allah ya haska musu yanzu masu yi mana addu'a, masu yi wa Abba Gida Gida addu'a a jihar Kano har da irin danginsu, domin sun ga irin kamun ludayi na wannan gwamnati na inganta rayuwar al'umma a wannan jiha tamu ta Kano. Gwamna, muna godiya kuma muna maka fata alheri, muna addu'a Allah ya ci gaba da baka dama na tabbatar da aikace-aikace na alheri a jihar Kano. Kuma muna godewa al'ummar jihar Kano, musamman talakawa, mutane mabukata irin wanda yau aka tara su aka yi musu wannan hidima, wanda ga gadaje can na kallowa da kaya na alatu wanda za su ɗauka da su yau su tafi da shi gidajensu, wasu ma tuni suka karɓi nasu suka kai gidajensu. A nan nake gode wa duka al'umma, muna fatan Allah ya ci gaba da zama babu zaman lafiya a wannan jiha tamu da ma Najeriya gabaki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum.
Hey, hey. Hey.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Bisa jawabi mai ratsa zuciya daga bakin tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya na duk duniya, Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wanda yau ita ce rana ta farko da ya shigo gwamnatin jihar Kano tun bayan da ya kammala aikinsa na gwamnan Kano a karo na biyu a ranar 29 ga watan Mayu na shekara ta 2015. A bisa wannan
Kai kuma ba. Kai da ka zo nan. Kai kuma da ka zo nan.
To kuma da ya ce in jawo baya, to ni ba zai.
To kai da ka
To wannan ni tsakanin ku ne ni yan jarida nake nuna maka cewa yana magana kana ɓata mana. In ma kai damu wannan.
Kai ba aiki ka zo yi ba. Ka zo kana kuma ka kai mana.
Jagora na gari, gwamnan talakawa, abin alfahari al'ummar jihar Kano. Your Excellency, ka taka rawar gani wajen ganin ka cimma dukkanin alƙawuran da ka ɗauka a cikin ƙudurinka na yaƙin neman zaɓe. Yau a iya watanni 4 a cikin
Ashud, ƙara ta gaba. Ashud. Ashud. Ya ƙara ta gaba.
Mai girma zaɓaɓɓen gwamna ya cimma manya-manya daga cikin muradun da ya ɗaukan wa al'ummar jihar Kano alƙawari, ciki har da auren zawarawa. Mai girma zaɓaɓɓen
To zauna, zauna. Zauna. Ai tunda ka zo ba za ka tashi ba. Ka kai kuma ba tunda selfie kai, in za ka yi selfie sai kai selfie ka tashi ka ce muna aiki muke yi. Yau.
Jika, jika! Jika!
An kusa da kai sai kun matsa baya. Yau kawai kula da kafa. Ma bayan ka da Allah sai matsa baya.
Dan Allah ka bari. Yanzu ka zo nan gurin amma ba kare min kai ba, haka kawai zan ce ka bari. Amma daga hannun da kai ba kare kai ba.
Alhaji Umar Namadi. Your Excellency, the Deputy Governor of Kano.
Kai kana ango ma kamata yi can za ka je ka zauna mu zo mu ɗauke ka. Ango ne mana. Ana kallon sa da sabuwar rigarsa. To ka daina daga hannu. Karewa kake in ka daga hannu. Shi kenan ma.
Professor Hafiz Abubakar. Your Excellency, the Vice Presidential Candidate of our
To kuma sai ku dan matso baya ko? Kaga fili ne a bayanka. Yawwa. Kai kuma duk kula da kafarka.
Bishop Isaac The National Chairman of our party,
Okay, Waye? Muhammad? A gan shi can. Kai,
members
kai.
of the National and State Executive Council of the party, Assembly, Alhaji Ismail Jibrin Falgore, members of the National and State Assemblies here present, representatives of their Royal Highnesses, the Emirs of Kano, Bichi, and Gaya, the Director General of Hisbah, Malam Aminu Daurawa, and members of his team, our respected ulamas, other distinguished ladies and gentlemen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. It is with a great pleasure and sense of happiness that I welcome each and every one of you to this very important celebration. We gather here today to facilitate
Can baya.
the wedding of 1,800 Zawarawa in Kano State. Let me quickly remind us that the Auren Gata, popularly known as Auren Zawarawa, is one of our campaign promises that we repeated in all the 44 local government areas during the build-up to the 2023 general election. Alhamdulillah, to the glory of Allah subhanahu wa ta'ala, today we have fulfilled that promise to the good people of Kano. The total of 1,800 couples we are celebrating today were selected from all the 484 wards across the 40 couples that have gotten the privilege of being part of our mass wedding. Before the wedding, the prospective couples had undergone series of screening, starting with medical screening to ascertain their health status, interaction with professionals, marriage counselors, and a number of workshops and seminars. For all of them that were successful, our administration took full responsibility of the entire wedding processes and requirements. We paid the dowries of all the brides. We provided the full complement of furniture for all the brides. We also provided the traditional food consignments, garar aure, comprising of bags of rice, cartons of pasta, gallons of oil, and other essential commodities for all the newly wed couples. We also provided the traditional wedding attires for all the bride and the grooms. And today, we are distributing a grant of 20,000 each to all the 1,800 brides as seed money for them to start a small or medium trade from the comfort of their homes. Let me therefore congratulate all of you again as you start a new life as husbands and wives. I urge you to always remember that marriage is an act of ibadah, and therefore you should live your matrimonial life in accordance with the dictates and directives of Allah.
Sallallahu alayhi wa sallam. As you have been told several times during the counseling sessions, I urge you to be very patient with each other, to be fair and just in all your dealings, and to continue to live harmoniously with one another. I pray to Allah subhanahu wa ta'ala to bless your marriage with children that will be useful to humanity and the entire society. Distinguished ladies and gentlemen, the mass wedding is only one out of many stories of our administration, which was an output of the program initiated by the previous administration of distinguished senator and former governor of Kano State, Senator Rabiu Musa Kwankwaso, from the year 2011 to the year 2018. While celebrating our newly wed couples, let me seize this opportunity to remind the good people of Kano State about the few among numerous achievements which we recorded within the last 4 years. Just few days ago, we commissioned the second phase of palliative materials distribution to 484 wards in the state, where each one received 410 kg bags of rice and 410 kg bags of maize. We have also collected the first set of data for the beneficiaries of empowerment, names of 10 women, 10 youths, 10 persons with special needs, which have been collected from each 484 wards. And these beneficiaries will, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, receive a grant of 20,000 each to invest in small businesses as of their choice. We have also completed all arrangements, secured admission, secured visas, fully paid for the tuition and living cost of about 1,000 first-class graduates that we are sending to different universities overseas to study for their master's degrees, inshallah. We have equally paid for the registration fees of Kano State students in some federal universities. And we have slashed by 50% what is being charged by the state-owned tertiary education institutions. We have paid over 1.3 billion naira to register all qualified students for NECO and NBAIS
Ku bar wajen. Eh, ku yi haƙuri Allah. Baba.
On the health care front, we have recovered and upgraded the Hajia Pediatric Hospital and reintroduced the free medical care to our children across the state. We have renovated and upgraded the accident and emergency section of the Murtala Muhammed Specialist Hospital. We have equally commenced comprehensive renovation and upgrading of Abdullahi Wase Teaching Hospital, Nuhu Bamalli Hospital, Pela Leprosy Hospital, as well as Sheikh Jidda Hospital. Additionally, we have conducted the turnaround maintenance of all our water treatment plants in the state and have restored the supply of potable water to many parts of the Kano metropolis. We have restored Also, we are renovating primary and secondary schools. As such arrangement have been concluded for the general renovation of all our secondary and primary schools across the state. We are also going to renovate all the general hospitals as well as the primary healthcare centers across the state. We are equally paying pensioners correctly and timely as we are paying the remuneration of civil servants on or before the 25th of every month since we came on board this administration. Ladies and gentlemen, while we are doing all this, we continue to maintain our focus, that is making Kano State a much better place For all of us.
for living.
Increasing the prosperity and happiness of all citizens and ensuring peace and security at all times. Finally, I want to thank all our invited guests for honoring our invitation and joining us this afternoon to congratulate and pray for our newly wed couples. My sincere appreciation all our great ulama who are religious leaders, who are our fathers, whom bless the occasion. Particularly, let me recognize the presence as well as the
Allah wanda bai da kyamara wai.
Kano State, to Sheikh Sani Yahya Jingir, to Sayyidi Mustapha Sheikh Tahir Bauchi, who ably represented our father, Sheikh Tahir Bauchi, to Sheikh Kabiru Gombe, to Sheikh Sharif Umar Ibrahim Saleh Maiduguri, to Sheikh Hashim Ali Abdul Fati, to Malam Munir Muhammad Yabo, who represent Sheikh Malam Yabo, to Malam Awal Sheikh Sani, who ably represent Khalifa Sani Abdulkadir Zaria, to also Professor Isa Yelwa from Bauchi State, Ustaz Aliyu Rashid Zaria, to Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, and host of others.
Ina son
I will also appreciate the presence of our own ulamas from Kano State, such as Sheikh Sayyidi Bashir Zangon Bari Bari, Sheikh Abdul Wahab Abdul, Sheikh Muhammad bin Usman, Sheikh Dr. Bashir Ali Umar Imam Masallacin Doka, Sheikh Karibullah Sheikh Nasir Kabara, Khalifa na gidan Sani Mai Doka, Sheikh Khalifa Tuhami, Sheikh Sani Sharif Bichi, Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, and host of others too numerous to be mentioned. To the traditional rulers, especially the Emir of Kano, Emir of Bichi, Emir of Bichi, Emir of Gaya, who sent representation, as well as the other two emirs of Rano and Kano. We A big thank you to all the business community, the political class, the civil society, the NGOs, diplomats, of course, members of the Kwankwasiyya movement in Kano State and across the country, all of whom graced or sent goodwill messages to all of us. We extend our profound appreciation and gratitude to our father, our mentor, our leader, His Excellency, Distinguished Senator, Senator Rabiu Musa Kwankwaso. We are extending this special appreciation for initiating the Auren Zawarawa during his tenure as governor of Kano State between 2011 to 2015. Your Excellency, we thank you and we pray to Allah subhanahu wa ta'ala to reward you abundantly. Lastly, I also want to register my debt of gratitude to the good people of Kano State for their untiring cooperation, support, and consistent prayers. I want to assure you that by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, we shall overcome all the temporary challenges and continue to work for the good people of the state as you mandated us to do by voting us into power. Thank you and God bless. Wassalamu alaikum.
Allah ya baka rinjaye, Allah ya dora maka, Allah ya baka rinjaye, Allah ya cika maka burinka, Allah ya dada al'amarinka, Allah ya cika maka burinka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Masu girma shugabanni da suke wannan guri, musamman jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, da mai girma gwamnan Jigawa, da mai girma mataimakin gwamna, da mai girma mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a zaɓen 2023, da mai girma kakakin majalisa, 'yan majalisa na tarayya da na jiha, masu girma iyayenmu, masu malamanmu, shugabannin addini da suka zo wannan taro mai albarka a yau daga nesa da kuma kusa, da masu girma iyayenmu traditional rulers, masu sarauta da suke wannan guri, 'yan jarida, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ayi haƙuri, ya ɓata kyamarorin nan. Ku fito, ku fito da Allah. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, yalla bai. Ku yi haƙuri baba. Ciyaman. Ciyaman, ban abu da kai ake ɗaura kana cikin fararen iyaye. Da Allah ku ɗan yaka. Eh, ku ɗan yaka. Yi haka, yi haka abokina, yi haka.
Da sahabbansa baki.
Mu je ciyaman. Je mu zauna.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai cike da ɗimbin tarihi a wannan jiha tamu mai albarka, wanda muka cika alƙawarin da muka ɗauka wa al'ummar jihar Kano, musamman na farfaɗo da auren zawarawa wanda aka fara shi lokacin tsohon gwamnan jihar Kano, mai girma tsohon Sanata Rabi'u Musa. Wannan aure ba yanzu.
Aka laƙaba wa sunan auren gata, an farfado da shi ne domin talakawa marasa ƙarfi wanda za su aurar da 'ya'yansu.
Duk wannan kutsowar da kai kawai don kai selfie ne. Ko?
Albashi suke ɗauka domin hidimar auren 'ya'yansu. Wasu suna shiga damuwa saboda ana sa rana ana ɗagawa saboda rashin hali. Don haka wannan gwamnati tamu ta shirya tallafawa waɗannan mutane domin rage musu nauyin wannan hidima.
Ya kana shiga mai ita.
Mun yi nasarar gabatar da wannan shiri a dukkan faɗin ƙananan hukumomi 44 da kuma mazaɓu 484, wanda aka ɗaura auren waɗannan angwaye da amare su 1,531 a jiya Juma'a 13 ga watan Oktoba na 2024, wanda kuma ya daidai da 28 ga watan Rabiul Awwal na 1445 bayan hijira ta Manzo
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai kuma guda 269 waɗanda jami'an kiwon lafiya suka ba da shawara a jinkirta saboda buƙatar su sha magani kafin auren, da kuma waɗanda amosanin jininsu, genotype, bai yi daidai da waɗanda suke so. Wanda muke ƙoƙarin sama musu waɗannan za a sama musu magunguna domin su sha in Allah ya yarda su warke. Waɗanda suka samu matsalar ciwon hanta kuma, wannan gwamnati tamu za ta ɗauki nauyin musu magani, da waɗanda sai an yi wa abokan aurensu rigakafi kafin a ɗaura aure. Duka waɗannan insha Allah za mu ɗauki nauyin maganinsu, tabbatar sun samu lafiya kuma dawo wannan gida in Allah ya yarda, auratar da su ga waɗanda suke so.
Allah ya saka da alheri.
Masu ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala saboda yadda wannan shiri namu ya samu Da samun goyon baya daga al'ummar jihar Kano da ma sauran jihohi da ma faɗin duniya.
Down your hand.
Yadda dubban al'ummar wannan suka karɓi wannan shiri hannu biyu. A ƙarƙashin wannan shiri mun yi nasarar jifan tsuntsaye da yawa da dutse. Wannan aure na ɗaya zai ƙara kyautata zamantakewar mu da tattalin arzikinmu da zaman lafiyar da tarbiyyar 'ya'yanmu har da lafiyar jikinmu. Saboda haka gwaje-gwajen lafiyar da aka gabata ƙarƙashin wannan shiri ya taimaka wajen gano yanayin da lafiyar waɗannan ma'aurata take ciki. Wannan shiri ya taimaka ta wajen ƙara bunƙasa tattalin arzikinmu ta hanyoyi da dama. Na ɗaya dai, mun haɓaka tattalin arzikin matasa, domin dukkan gadaje wannan aure da aka yi, matasan nan namu ne masu sana'ar kafintoci su suka yi su. Dukkanin katifu da filo-filo da amare za su yi amfani da su, an siye su ne a wannan jiha a hannun 'yan kasuwa waɗanda suke saida su. An samu sayan kayan abinci daga wajen 'yan kasuwa na wannan jiha. Hatta atamfofi da shaddoji da huluna da hijabai, dukkan abin da ake sawa na amare da angwaye ya ƙarfafa kasuwancin 'yan kasuwa da aka saya a wajensu. Haka zalika mun ɗaukewa angwaye sadakin waɗannan amare nasu A yanzu in mun gama wannan bayani, in Allah ya yarda, za mu zagaya mu je mu ba waɗannan mutane 50,000 50,000, wanda yake ajiya aka ɗaura aure, yanzu kuma za mu ba a gaban angonta, a gaban waliyai da suke wannan.
Saka da alkhairi.
Ba su jari, ko kuma za mu ba su jari a wannan lokaci na 20,000 20,000 domin su fara ƙananan sana'o'i na cikin gida domin tattalin arzikinsu ya ƙara danko, domin kuma su rage wa waɗannan angwaye wahalhalu, musamman na cewa mai gida babu abinci, mai gida kuma yana tunanin yaya zai ya fita. Akalla in tana sana'a za ta rage wa iyalinta wannan wahala. Bugu da ƙari, kowa ya sani cewa aure ginshiki ne na tabbatar da ɗorewar al'umma tare da ɗaga darajarsu. Wannan aure zai ƙara sadar da zumunci tsakanin gida gida, zuriya da zuriya, gari da gari. Kuma hakan zai ƙara kawo ƙaunar juna da zaman lafiya a wannan jihar.
Chairman party dama ɗan daji.
Fata
Yawa, shi yasa.
Masu ladabi da biyayya ga angwaye. Angwaye kuma muna fata za ku zama masu tausayi da haƙuri da riƙon
Gyangyaɗi yake. Ganduje ya jefe shi.
Babu saki, babu zagi, babu duka, ba wulaƙanci, ba cin fuska. Ba ma fatan samun wata matsala a wannan aure, amma idan an samu, to a sanar da hukumar Hisba domin ta shiga ta kawo maslaha a tsakanin ma'aurata. A wannan gabar nake son amfani da wannan dama domin in gode wa hukumar Hisba saboda namijin ƙoƙarin da suka yi babu dare ba rana domin tabbatar da yin wannan aure a kan lokacin da muka Haka zalika muna godiya ta musamman ga iyayenmu malamai da suka amsa wannan gayyata tamu, suka zo wannan babban taro daga gurare daban-daban, kamar yadda muka faɗa a baya, irin su Sheikh Sani Yahaya Jingir, irin su Sayyidi Mustapha Sheikh Dahiru Bauchi, wanda ya wakilci Shehu Malami Dahiru Bauchi, Allah ya kara masu lafiya, irin su Sheikh Alhaji Kabir Gombe da Sharif Umar Ibrahim Sale Maiduguri da Sheikh Hashim Ali
Allah, in dai ba kyamara ce da kai. Wannan wa yake
Tun safe muna gurin taro wallahi.
Da Malam Munir Muhammad Yabo,
Muna ta aiki tun
wanda ya wakilci Sheikh Malam Yabo.
Yanzu ma gwamna ne.
Ba za mu manta da malaman
Mu bari sai gobe.
Waɗanda suka samu halartar wannan aure mai albarka, kamar su Sheikh Sayyidi Bashir Zangon Bare-Bari, Sheikh Habibullah, Sheikh Nasiru Kabara, wanda shi ma ya turo wakilci, Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Sheikh Dr. Ali Bashir Umar Limamin Al-Furqan, Sheikh Khalifa Hani, Sheikh Muhammad bin Usman, Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, Sheikh Sani Sharif, Sheikh Khalifa na gidan Sani Shehu Muhammad, da sauran manya-manyan malamai da suka zo wannan taro. Muna godiya ga sarakunan, musamman sarakunan Kano da Bichi da Gaya da Rano da kuma Ƙaraye da suka turo wakilai domin su taya mu murna. Muna godiya da attajiranmu da dukkan 'yan siyasanmu Dukkanin al'ummar da suka halarci wannan taro mai albarka. Muna godiya ga jami'an tsaro wanda suka kawo ɗauki suka shigo wannan guri domin tabbatar da tsaro na lafiyar wanda suke wannan. Haka kuma ba zan daina gama wannan jawabi nawa ba sai na yi godiya ta musamman ga mai girma jagoran talakawa, mai girma Sanata Rabi'u Musa.
Ƙara lafiya.
Wannan ɗan taliki Allah ya ba shi baiwa wacce ba dukkan al'umma ne za su iya gane ta. Allah ya ba shi baiwa ta zurfin tunani. Kusan duk abin da ya yi tunani ya ce yana so a yi, idan Allah ya yarda ya yi tunani a hankali, za ka ga cewa wannan tunani nasu shi ne mafita a dukkan abin da aka sa. Saboda irin wannan baiwa shi ya sa ya ƙirƙiro da wannan shiri na auren zawarawa a lokacin sa, kamar yadda na yi bayani. Muna alfahari da wannan abubuwa na alkhairi da kai a baya, da waɗanda ma kake yi a yanzu, da waɗanda in Allah ya yarda za ka yi nan gaba, kuma al'umma za su ci gaba da amfana da wannan. A wannan guri mun ga 'ya'yan da waɗanda suka amfana da wannan aure da ya yi suka haifa, an kawo mana su gabansa gabanmu, mun gani kuma mun sa musu albarka. Muna godiya ta musamman ga al'ummar jihar Kano waɗanda ba dare ba rana suke ta yi mana addu'o'i kuma suke ƙara nuna mana goyon baya, wanda yake yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, yana ba mu nutsuwa da kwanciyar hankali, yana sa mu kuma muna ƙara jajircewa a kan mu ci gaba da yi wa al'umma ayyuka na alheri a wannan jiha tamu. Kuma in Allah ya yarda, dukkan harkoki da suka shafi al'ummar jihar Kano, musamman harkokin haɓaka addinin Musulunci da tallafa wa sauran addinai, da kuma tabbatar da cewa mun ba wa jami'an tsaro haɗin kai domin kawo zaman lafiya a jihar Kano, da tabbatar da haɓakar kasuwanci da inganta rayuwarmu baki ɗayanmu, musamman matasa, in Allah ya yarda za mu ci gaba da yin abin da ya kamata. Muna addu'a ga ma'aurata, Allah ya ƙara musu lafiya da zaman lafiya da zuriya ta gari. Allah ya ƙara ɗaukaka Kano, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.